إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan safiya ta Juma'a 25 ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatun ya yada zango ƙarshen aya ta 48. Yau da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 49, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Mun ji wannan.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
To har yanzu Ubangiji Subhanahu wataala yana yin mana bayani akan miyagun yaya, su ne munafukai. Domin shi munafiki kadangaren bakin tulu ne, in an bar shi zai ɓata ruwa. In an ce bari a buge shi a kas tulu, gudu dama ne, tsayawa dama. Filin yaƙi in sun tafi fitina za su yada. Isa Allah ya ƙi zaburar da su. A yaƙin Uhudu sun cinna ma manzan Allah fitina, domin in ba Allah ba, ba mai iya maganin munafiki. Allah Subhanahu wata'ala ya agaza ma manzansa. To shine Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayanin munafuncinsu da siffofinsu. Tun daga nan walƙiya za a yi ta yi. Duk wani siffa, duk wata aya da za a karanta yanzu, to siffansu ne. Sai ki rinka yi kina kallon kanki. Domin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da su 30 suna jin tsoron munafunci, suna zargin kawunansu ma, ciki har Sayyidina Umar. Ina Umar ya samu Huzaifa bin Yaman, ya ce kai ne abokin sirrin manzan Allah, list ɗin munafukai na hannunka, ka san su.
Ka duba da Allah, sunana yana lamba nawa ne? Ya ce babu sunanka, kuma kar wani ya sake tambaya in ba kuna son in tona sirrin manzan Allah ba. Hanzala gasilil mala'ika haka ya zo wajen manzan Allah yana na faƙa Hanzala, na faƙa Hanzala, na faƙa Hanzala. Hanzala munafiki ne, Hanzala munafiki. Ya ce in ba munafunci ba a gabanka ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu natsu mai ta zubar da hawaye, ji ayoyin azaba mu zubar da hawaye, amma muka koma cikin iyalanmu kuma mai ta raha. Na ai munafunci fuska biyu ne, gaban manzan Allah su zubar da hawaye, a gida su yi walwala. Wannan yasa yake ganin shi fa ya tashi aiki. Ko kuma a majalisi ba zubar da hawaye sai raha, a makaranta raha, a masallaci raha, a makabarta raha, a gida raha. Ila mun gane wannan da kyau. To kaga in ka auna da kai da su sai kaga to kuma dama haka take. Mummuni na haƙiƙa imani na ƙaruwa ne, tsoro na ƙara samu shi. Kila mun gane. Wallabina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum
يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Na'am.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce wallabina yutuna ma ataw, su ne waɗanda suke zuwa da duk abin da aka ce su zo da shi. Amalul qulub sun kawo, amalul lisan sun kawo, amalul jawarih sun kawo, duk wani abin da kika sani wanda aka umarce su sun zo da shi. Amma wa qulubuhum wajilatun, zukatansu na firgice na razane. Annahum ila rabbihim raji'un, su ko yanzu ko an jima suna gaban Allah. Ba wai aikin ne ba, an san aikin nan matsala take. E a ce an ansa an yi muwafaka da daidai. Shekaran ki 40, 50, 60 kina sallah, ai inda matsalan take ba a ce miki an ansa ba. Ina mun gane wannan da kyau, ai ba a ce an ansa ba. Muwafaka ma da daidai din ma baki sani ba. Kila tun daga kabbaran har ma baki daidai ba har sallama. Wannan su shi yake sa su firgici da razani. Wa qulubuhum wajilat annahum ila rabbihim raji'un. Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati. Waɗannan su ne wanda suke gaggawan aikata alheri, ba su da tasahulanci, ba su da tasawifi. Wa hum laha sabiqun, su game da ainihin alheri rige-rige suke yi. Daka mummuni na haƙiƙa imani na ƙaruwa ne, tsoro na kama shi. Shi kuma munafiki yana tasahulanci da saɓan Allah, amma kuma aminci yana shigansa, yana ganin ai ba matsala. Ya hada al-isa'atu bil amr, ga saɓo ga kuma ba kanshi aminci. Ila mun gane wannan da kyau. Bayan kuma Allah ya ce afa aminu makarallah.
أمنوا مكر الله.
Shi ma wala ya'manu makarallah.
أفأمنوا مكر الله.
Na'am.
ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa aminu makarallah, yanzu za su amintu da makircin Allah. Kina tsiya, kina kafirci, kina sa ran wai ke musulunci kike yi. Kina bid'anci, kina ganin wai sunna ma kike yi. Kina ƙarya, kina ganin wai gaskiya ma kike yi. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan. Saboda ko kusa da kofan tuba ba za ki ba, balle a buɗe miki. Kisa Allah ya ce wala ya amanu makarallah, babu wa'inda suke amintuwa da makircin Allah illa alqaumul khasirun, sai mutane tababbu masu hasara.
Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa ga Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya fara ba da siffofin munafikai. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, man yaqula, ko wanda yake cewa eh zalli, ka bani izini, ma'ana kai mini izini da zama a gida, wala taftini, kar ka fitine ni da fita yaki, kar ka fitine ni, kar ka fitine ni cewa sai na fita yaki. Ɗaya daga cikin munafikai ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma manzan Allah yana neman fashi yaƙin nan da za a tafi na Tabuka, ya mashi izinin ya zauna a gida, saboda shi kowa ya san shi mabukacin mata ne. Idan aka tafi fa ya ga matan Rumawa, to shi fa ba zai iya yin haƙuri ba fa. Shi ne kiran shi Aljadd bin Qais, ya ce shi ba zai iya haƙuri ba, zai auka musu. Sai maza Allah ya kauda kai da wannan maganar da ya, sai ya ce tafi, an karɓi hanzarinka. Sai Allah ya saukar da wannan ayan. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, man yaqulu, akwai wanda yake cewa mai idan li, kai mini izini, wala taftini, kar ka fitine ni, yi mini izini da zama a gida, kar ka fitine ni, in na tafi yaƙi zan fitinu. Allah ya ce ala, ku saurara, fil fitnati saqat, ai a cikin fitina kuke, eh ai tuntuni kuna cikin fitina ne. Kenan ashe duk lokacin da mutum ya ƙi yin aikin Allah, ya fake da wata hanzari, to yana cikin fitina ne. Kin fake da wani hanzari, taimaka fi sabilillahi, ki to ai hidindimun ne da yawa, ga yaya a cikin ɗaki, ga 'ya'yan uwa an mutu an ban maka, haka ne ba haka ne ba, ga bikin auta, dinga kawo hanzari. To in dai aikin Allah ne, kowane aiki ya dawo bayan shi. Sana Allah ne a gaba. In kika sa na Allah a gaba, sai ya naki. Abin da yake kashe mu kenan jama'a, tunane-tunane na iska a aikin Allah. Mutum ya kawo hanzari a wasu aikace-aikace nashi, wannan hanzarin ba zai shiga ba, sai aikin Allah. To da kin tsinci kanki, ka tsinci kanka haka, to shikenan kana cikin fitina ne. Shi sa ka ji ana Allah ya ce ala fil fitnati saqat. Allah ya ce a'a, ha ku sawa, ai fitinan da kuke guje mata, to kuna ma cikin ta. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle ita jahannama ta sha makance kafiri, ta gewaye kafiri, in dai sunanka kafiri. Yadda ba a raba hanta da jini, haka ba a raba ka da azaban Allah gobe kiyama. Duk aiki da kika sani wanda kai a nan duniya, in dai ba imani, aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amali.
إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, sai mu gabatar da abin da suka aikata na aiki. Ya kyautata ma mahaifiyarsa, sai ya ce to ka gan shi, yanzu me kake jira? Sakamako. Allah ya ce to ai na baka lafiya a duniya, ba ga da yawa mummune sun ta ciwo ba, kai ban sa maka ciwo ba, to wannan aikin da kai ne na biya ka. Ai na haƙa rijiya ana ta sha, Allah ya ce ka gan shi. Kila mun gane wannan da kyau. Ce kuma na biya ka a duniya, ba ga tun da ka fara kasuwanci Baka yi asara ba. Ce to na biya ka. Ai na riƙe 'ya'yan yan uwa, na gina gidan marayu. Sai Allah ya ce ka gan shi. Ya ce to shi ma na biya ka. Ba ga kayi suna a duniya ba, an ji ka a duniya ba? Ya ce to da shi na biya ka. To ina matsayin aiki? Fa ja'alnahu haba'an mansura, sai ya zama ƙura abin shekarwa. Me yasa? Saboda babu imani. Shi sa duk abin da zai ruguza imaninki, tare shi. Ƙarfin imani yakan sa ki aiki ɗan ƙarami, sai Allah ya bunƙasa shi. Shi yasa sai ki ji Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
ذكر أو أنثى وهو مؤمن.
Na'am.
وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزين الذين صبروا.
Wala najziyannahum.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace. Sai Allah ya ce wa huwa mu'min, sharadi yana da me? Imani. Kun ga sharadin aikin me? Imani. Sai Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. In dai da imani kika yi aiki, ba asara. Wala najziyannahum ajrahum, Allah ya ce za mu sakanka musu ladan su bi ahsanil ladhi bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafificin abin da suka aikata. Yasa sai kiga aiki kwara ɗaya sai Allah ya ninka 10. In dukiya ne sai ya ninka 700. Ila mun gani, sai ninka ta 700. Kai in ya duba imanin ki, imani ya kai geji, sai ya ninka miki ninkin bani. Allah kaɗai ya san ladan mummuni wallahi. Yasa kuka ji a nan Allah ya ce ala fil fitnati saqat. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle jahannama ta giwaye kafir. A wani wurin sai da Allah ya faɗi ranar yawma yaghshahumul azabu min fawqihim.
يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am.
ويقول ذوقوا عذاب النار الذي كنتم توعدون.
Wa yaqulu dhuqu ma kuntum dai.
ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce yawma yaghshahumul azab, ranan da azaban ke lulluɓe su, ke lulluɓe kafirai, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti me arjulihim, haka ma ta kasan su, ta kafafuwansu. Wutan na cin kafansu, kwanyensu yana zubowa. Min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wa naqulu, Allah ya ce muna cewa da su zuqu ma kuntum ta'malun, ku dan abin da kusance kuna aikata. Allah ya tsare mu da kafirci jama'a. Sai kuma ya ce
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل، يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
To mun ji siffan munafukai na fari shine yankan hanzari akan aikin Allah. Sai su kawo wani uzuri don su ƙi yin aikin Allah. In kika tsinci kanki a haka, to wannan cutan ya same ki. In dai aikin Allah ne kawai ki zabura. Baki sani ba ya an ki za ta kasance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Umar ya ce idza amsaita idza asbata fala tantazil masa wa idza amsaita fala tantazil saba. Idan ka wayi gari Aikin da ya kamata ki yi da safe, kar ki ce a bari sai yamma. Wala Allah kila yamman nan kina cikin kabari. Wallahi an yi ba iyaka. Yammaci ya zo, eh, aikin da ya kamata ki yi da yamma, kar ki ce bari sai da safe. Kila da safen mala'iku za su fara tambaye. Kar ki yadda duk aiki in dai na Allah ne, ai yana da daɗi. Za ki gwargwada abin da za ki yi. Ma amartukum bihi fa'atuhu me masalatu, ma nahaitukum anhu me fajtanibu. Abinda aka hane ku shi ku ce kun bari, ku nisanta. Wa ma amartukum bihi, abinda Allah ya umarce ku da shi, fa'atuhu mastadatu, ku zo da shi gwargwado, shi ba wai sai kin sha wahala ba. To siffa ta biyu, Allah ya ce in yusubuka hasanatun, idan wani abu mai kyau ya same ka, ina mun gane, in tusubuka hasanatun, idan wani abu mai kyau ya same ka, ƙarami ko babba, tasuhum, sai ya munana musu, sai hankalinsu ya tashi. Kun gane wannan da kyau ko? Wa in tusubuka musibatun, idan wani musiba ya same ka, ƙarami ko babba, ya ƙulu, sai su ce kada akhadna amruna min qabl, ai mu da ma tuni mun ɗauki matakin kauce masa. An je yaƙi an samu ganima, suna can hankalin ana ba su labari, hankalin su sai ya tashi. An ce an kashe wane, sai su yi ta munna, tunda dama su ba su je yaƙin ba, sun yanke hanzari. To sanda aka tafi yaƙin kuma, to suna nan da mummunan ƙudiri, mummunan dako. Ai Allah ya yi bayani haka, wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati.
والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Sai ya ce alaihim da'ira.
ويتوب الله عليهم دائرة السوء.
Wa ghadiba Allahu
الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati, Allah zai ma munafikai maza azaba da munafikai mata. Sai Allah ya ce wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, sai da aka fara da munafikai, saboda shi azaba ga kafiri, to azaban shi ƙasa ne da azaba da azabtar wanda Allah zai ma munafiki. Shi yasa aka fara da ogab, wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, da mushrikai maza da mushrikai mata. Sai Allah ya ce mai zannina billahi zanna saw, saboda suna mummunan zato ga Allah, sun yi mummunan zato ga Allah cewa Allah ba zai wa manzan Allah nasara ba. Alaihim da'iratu saw, Allah ya ce mummunan dako kuma yana kansu. Yadda suke mummunan zato ga Allah saboda lalacewansu, to shi ma Allah yana musu irin wannan zaton fiye da nasu. Alaihim da'iratu saw, sai Allah ya ce wa gadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi da su. Wa la'anahum, Allah ya tsine musu albarka. Wa adda lahum jahannama, Allah ya yi musu tattalin wutar jahannama. Wa sa'at masira, makoma ta yi muni. In ka sake matsawa ya sake fitarwa, bal zanantum allan yanqaliba rasul wal mu'minuna.
ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا.
Shi ma
وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Sai ya ce
ولله جنود ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا
wa man yu'min billahi Fa ulai wa man lam yu'min billahi wa ya'mal salihan
بالله ويعمل صالحا
fa inna atadna lil
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا فإنا
Wa man yu'min billahi wa rasulihi ko wa ya'mal menene wa man
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Yau ta kulle maka. Ayan nan ba haka take ba. Wa man yu'min billahi wa rasulihi fa inna atadna lil kafirina sa'ira.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا فإنا
Sai ka cire wannan. Wa man yu'min billahi wa rasulihi.
ومن يؤمن بالله ورسوله
Wa man yu'min billahi
ومن يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا جهنم.
fa inna Fa inna atadna lil zalimin lil kafirina sa'ira.
ومن يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
At-takbir. 1-1. Ni ma haka wancan satin ya shaƙe ni, yau na rama. Ai Qur'ani kenan, ko ba haka ba ne ba? Shi ya shaƙe ni a sama, ni kuma na shaƙe shi a ina? A ƙasa. Qur'ani kenan. Allah ya ce mene? Bal zanantum allan yanqaliba rasul. Allah ya ce a'a, su fa munafikai sun yi zato cewa annabi ba zai dawo ba. Wal mu'minuna, da mummunai, ila ahlihim abada, zuwa ga iyalansu har abada. Da aka tafi yaƙi sun yanke ƙauna, fata suke yi Allah ya ba kafirai sa'a a kansu, su kashe annabi, su kashe sahabbai. Shine Allah yanqaliba rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. Sai Allah ya ce wa zuyyina zalika fi qulubikum. Wannan abun ya ƙawata a cikin zukatanku. Wa zanantum zanna sau, sai kuka yi mummunan zato ga Allah. Allah gwanin bayani, Allah ya ce wa kuntum qauman bura, sai kuka zamo mutane halakakku. Allah ya ce wa man lam yu'min billahi, duk wanda bai imani da Allah ba, kenan tun a nan yana nan ki munafikai me kafirai ne. Wa rasulihi, sannan kuma me bai yi imani da manzon Allah ba. Fa inna atanna lil kafirina sa'ir. Allah ya ce mun yi tattalin wutar sa'ir ga kafirai. Ilimin gane wannan da kyau kenan. Ashe duk sanda zaki ga wani alheri ya samu musulunci, hankalinki ya tashi. Ya samu musulmi, hankalinki ya tashi. Ya samu Ahlus sunna, hankalinki ya tashi. To cutar munafunci ya same ki. Idan imani ne, ko ke kika samu, ɗauka zaki yi ki bayar. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da mai yake so ma kansa. Imani kenan. Su mummune na haƙiƙa, wa yu'thiruna ala anfusihim.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifitar da ‘yan uwansu akan kawunansu. Walau kana bihim hasasa, ko da suna da buƙata. Inda za a zo a raba, wane ya kwasa, wane ya kwasa, sai aka zo kanki. Sai ki ga ‘yar uwarki, ita ma mabukaciya ce. Sai ki kauce ki ce kawai kwasa, imani kenan. Amma ta samu ta sha guminta, kin kwana da bakin ciki. Dan me Allah ya bata? Wallahi cutar munafunci ne. Kuma ko farin jini Allah ya bata. Ko biyu ne a wurin mijin, amma kika ga yana dai son wancan, kina zaton yana son wancan, fadlillahi yutihi man yasha.
Kar hankalinki ya tashi. Amma kenan in ma hankalinki zai tashi, to menene ya kai yake santa? Ke bari ki ninka. Kaga imani kenan. Amma ki tsangwame ta, to munafunci. Haka kuma ki ga musiba ya fada ma musulmi, ya fada ma musulma, ke munna. Ahlus sunna sun ci nasara, an gina musu masallaci, hankalinka ya tashi. Munafuki kake kawai. Ba wani liman, munafuki kake. Ba wani malami, munafuki kake. In ba haka ba, wa za a kira a ɗakin a masallaci? Wa za a bautata ma? Allah. Ku fahimci wannan gabubuwan da kyau. In tusibuka me, in tusibuka me hasanatun tasu, wa in tusibuka musibatun, idan kuma musiba ya same ka, ya qulu qad akhadna amruna min qabl. Sai da mun ɗauki matakin kauce musu tuni. Allah ya ce wa yatawallau, wa yatawallau, sai su juya baya, wa hum farihuna, suna masu farin ciki musiba ya samu musulmai, an ci nasara akan musulunci, wannan rana za su yi munna. Ku saurara ku ji. Watan wannan gaban kafin mu wuce shi ya kamata ku gane hadarin shi. Kun ga siffa ce ta munafunci ko? To aqida ne na kafirai. Su bambanci kafirai, su kafircin sun fito da shi karara, su kuma waɗannan sun ɓoye kafircin, shine Allah yake fitowa da shi. Amma su kafirai ƙarara suka fito da nasu. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bidanata.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم.
Na'am.
لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Sai ya ce
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Na'am.
ها أنتم هؤلاء تحبونهم.
Na'am.
تحبونهم ولا يحبونكم.
Sai ya ce
وتؤمنون بالكتاب كله.
Sai ya ce
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Sai ya ce
قل موتوا بغيظكم.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
To ka zo, ka zo, to za a yi 2-1 kenan. Wa ya ce ka faɗa? Mu je, to an baka riƙe.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
To.
وإن تصبك مصيبة يقولوا، إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Na'am.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا. إن تصبك حسنة تسؤهم.
To.
وإن تصبك مصيبة يقولوا.
Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar ma, amma sai ka kawo in tusibuka tamsaskum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Daya.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من
To ga ya mishi, ana ran ga ya mishi. To ya ɗauko daga farko ko?
إن تصبك حسنة تسؤهم.
To.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا.
In tusibar to ɗauko aya ne in karanta. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ya ku wanda kuka imani, la tattahizu bidanata min duni, Kar ku riƙe abokan sirrinku a cikin waɗanda ba ku ba. Sai Allah ya ce la ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku cutuwa. Kar ku yadda ku riƙe sirri, abokan sirrinku ya zama kafirai. Yace domin in aka zo wurin cutuwa ba sa takaita muku cutuwa, sai dai su ƙara. Kad badatil bagaba min afwahi, haƙiƙa ƙiyayya ya fito sarri a bakunansu. Wa ma tufi sudurihim akbar, abin da suka ɓoye a zuciyarsu ya fi girma. Sai Allah ya ce me? Qad bayyana lakum al-ayat, haƙiƙa Allah ya muku bayanin ayoyi. In kuntum taqiluna, in kun kasance kuna fahimta. Sai ya ce ha antum haula, ga kunan kuɗin nan, tuhibbunahum, kuna son arna, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son. Wa tu'minuna bil kitabi kulli. Ila mun gane wannan da kyau. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, su suna ku kuna yin imani da littafi ne gaba ɗaya, su kuma wani sashi suke yarda da shi, wani sashi ba su yarda da shi. Wa idza laqukum qalu amanna, idan suka zo suka haɗu da ku sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau, in suka juya kuma addu alaikumul anamil min lagai, sai su ciza yatsa. Kaga fuska biyu ke. Kaga nan kafirai ne amma da dabi'a ta mene? Munafunci. Wa idza khalau addu alaikumul anamila min al-ghayz, sai Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum. Allah ya ce ku mutu dan bakin ciki, bakin ciki ya kashe. In dai musulmai ne, nan gani nan bari. In dai musulunci ne, nan gani nan bari. Qul mutu bi ghaibikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin zukata. Sai Allah ya ce to ga sifansu na gaba.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Tsaya nan. Sai Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasuhum. Idan wani abu mai kyau ya same ku, sai ransu ya ɓaci. Kun ga su kafirai ne, aqidan su dai su ma da mene? Munafikai. Su wayancin sun ɓoye nasu, Allah ya fito da shi. Waɗannan ko ƙarara gashi, in tamsaskum hasanatun tasuhum. Idan wani abu mai kyau ya same ku, ƙarami ko babba, za su kwana cikin baƙin ciki. Sai me?
وإن تمسسكم سيئة يفرحوا بها.
Sai Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasuhum. Idan wani abu mai kyau ya same ku, hankalin zai tashi. Wa in tasuhum me?
وإن تصبروا وتتقوا لا
Ba mu kai nan ba. In tamsaskum hasanatun tasuhum. Sai ya ce wa in tamsaskum sayyi'atun. Idan kuma wani mummunan abu ya same su, ya same ku, sai kuma su yi farin ciki. Sai Allah ya ce wa in tasbiru.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Allah ya ce wa in tasbiru, inda za ku yi haƙuri, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Makircin su wallahi ba zai cutar da ku da komai ba. Kenan kaman yana so ya gaya miki aqidan munafiqai kafirai ne. Bambancin su, su kafirai sun bayyana da kafircin su, su waɗancan kuma me? Sun ɓoye. To da Allah ba zan tambaye ku, kuma kowa ina son ya ban ansa. Da makiyin da ya ɓoye ƙiyayyansa da wanda ya fito da ƙiyayyansa, wane ne cikakken mugu? Wanda ya ɓoye. Saboda wanda ya ɓoye za ka kutsa mishi ba kai mene ba, baka sani. To tambaya ta biyu, ashe a ce ga wani mugu, ga wata muguwa ta yi shirin cutanki, sai a ce ga wata mata ita kuma ta zo ta gaya miki, ya hankali da wanci, ta shirya ƙarar da ke, ta shirya mugunta miki. To wannan matan da ta gaya miki, masoyiya ko maƙiya? To yanzu ashe da Allah ke mana bayanin wa'annan miyagun yaya, wannan bayanin da Allah yake mana ya nuna Allah yana me? Yana son mu.
Cuta da kika sani. Shine irin wannan ne za ku ji Allah yana cewa inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Sai Allah ya ce inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu, lalle Allah yana tunkuɗe ma waɗanda suka yi imani duk wata cuta. Irin wannan ne ƙarƙashin imanin da kika yi, Allah ya ce wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wa kana haqqan alaina.
كان حقا علينا ننجي المؤمنين.
Shine Allah yake cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce haƙƙi ne akan mu, mu muka dora ma kanmu taimakon mai imani. In dai zaki imani, Allah ba zai da a cuta miki ba. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'min, haƙƙi ne akan mun ji Allah mu tseratar da duk wani mummuni. Wallahi ba Allah, in kina son ki fi ƙarfin duk wani ɗan banza, to wallahi imanin ki kullun ya zama ƙaruwa yake da sallamawa da yadda. Ba wani abin da zai zo kusa da ke, wallahi sai Allah ya take mai burki. In kuma ya zo zuwa gare ki, sai kin ga bayan shi ya zama miki alheri. Na faɗa a karatun Sharhu Sunna, yanzu ihu ake ta yi a ƙasa, da kowa zai kama bakinsa. Duk abin da Allah yake so ya yi, abin da Allah baya so ya bari daga nan zuwa zaɓe. In kina da damuwa, a sujjada ki gaya ma Allah, a tahiyya ki gaya ma Allah. Za ku ce na gaya muku. Waɗannan shugabannin matuƙar da wannan aƙidar suke rasa, da wannan aƙidan za su zarce na azabtar da bayan Allah, wallahi tallahi Allah ba zai basu su zace ba. In kowa ya gyara zuciyar shi, ya sallama, ya yadda ba wani mai tseratarwa, ba mai agazawa sai wa? Sai Allah. Shi abinda Allah yake so kenan. Amma idan ya zama cewa kai azzalimi, shi azzalimi, ke azzalima, ita azzalima, to duk kun yi dakon tsiya, sai Allah ya kauce ba ku. Kun ga gashi munafukai ne jiyan da Allah ke tona asirinsu. Ki sauka ji Allah ya faɗa. Idan alheri ya same ka, hankalinsu ya tashi. Idan musiba ya same ka, su ce ai dawa mun ɗauki matakin kauce mata, mu ba da mu ba. Allah ya ce wa ya tawallau, sai su juya baya, wa hum farihuna, suna masu farin ciki. Sai kuma ya ce
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce kulce da su lan yusibana illa ma kataballahu lana. Har abada ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana, ya kaddara mana. Kitaba anan kitaba qadariya. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Domin Allah ya faɗa ya ce wa kulli shay'in indahu.
وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya ce wa kulli shay'in indahu bi miqdar, dukkan komai a wajen Allah wallahi yana gudana ne akan kaddara. Duk abin da ka ganshi, in dai kai mummuni ne, ya same ka, Allah ya tsara sai ya same ka. Ba abin da zai kautar da ki, babu. Sai dai ƙarƙashin imani kuma ke ne kike ganin shi a kin shiga damuwa. Ajaba da amrul mu'min inna amruhu kulluhu khair. Abin mamaki ga lamarin mummuni, dukkan al'amuransa alheri ne.
Fa idza asabathu sarra, idan wani farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode. Lafiya a jikin shi, godiyan Allah. Ya ci ya ƙoshi, godiyan Allah. Shiriyan ‘ya'ya, godiyan Allah. Ya gan shi a sunnan manzan Allah, godiyan Allah. Dukiya Allah ya buɗe masa daga falalansa, godiyan Allah. Allah ya ba shi mulki, godiyan Allah. Wa idza asabathu darra, idan cutuwa ya same shi, talauci, sabara, sai ya haƙuri. Rashin lafiya, sabara, sai ya haƙuri. Duk wata damuwa sai ya haƙuri. Fa kana khairan lahu, sai ya zama alheri gare shi. Sauran shekaran ki 10 ne, sauran shekara 1 ki mutu, amma kina da zunubi ya kai shekara 10. A haka ki ci gaba da rayuwa, za ki je lahira da zunubin shekara 9. Sai ya jefa miki rashin lafiya, ki ta fama, ya sa miki wani ciwo, ai ta zuwa asibiti. Duk sakan, duk awa ɗaya, duk awa ɗaya, duk kwana ɗaya, zugin da ke ciwon, sai Allah ya sanya miki, ya baki lada, ya kankare miki zunubi na shekara 9. Duk kwana ɗaya haka za a yi har a zo shekara 1, sai ki zo baki da zunubi. Ko akwai wani matsayi da yake so ya baki aljanna, amma sallanki da azumi ba zai baki ba. Sai ya jarrabe ki, a dinga zuba miki ladan haƙuri, ladan haƙuri, ladan haƙuri, ladan haƙuri, kina mutuwa sai a ce ga matsayinki. Isa imratu sauda da ta zo wajen manzon Allah ta ce, farfadiya, kai mun addu'a Allah ya raba ni da wannan cuta. Sai manzon Allah ya ce, yake wannan mata, da in miki addu'a ki warke da ki haƙuri sakamakon wannan ciwo, aljanna. Ta ce, ya Rasulullahi, na zaɓi aljanna, amma damuwa na tsaraici. Ya ce, zan yi addu'a, in ciwon ya tashi kake tsaraici. Ashe akwai cutar da Allah ke sako maka, ya sako miki ne, akwai abin da yake so ya baki. Yan sanda, ki ta haƙuri ne kawai, ila akwai abin da Allah ya ije maka. Shi yasa ka ji nan ya faɗa, kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, shine majibincin al'amari. Domin shi mummuni kullum in dai da imani tare da ke, in dai da imani tare da kai, in dai da imani tare da mu, wallahi jagoran mu shine Allah. Allahu waliyyul ladina amanu.
ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Wallazina kafaru.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Sai ya ce,
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladina amanu, Allah shine majibincin wa'inda suka yi imani. In dai da imani tare da ke, Allah ya ce to na ni ne majibincin ki kawai. Shi sa duk abin da ya zo miki kawai ki shirya karɓan shi, daga Allah ne. In Allah bai so ba, ba wanda ya isa ya same ki, ba wanda ya isa ya zo miki da shi. Wa ma asabaka lam yakun li yukhtika, wa ma ataka lam yakun li yusibuka, wa ma asabaka lam yakun li yukhtika. Duk abin da ya same ki dama ba zai kuskure miki ba, duk abin da ya kuskure miki wallahi ba zai same ki ba. Aku ganin a moto sai ai hadari, Kaga wani ya fita ko kujewa kuma da an mutu. Haka ne ko ba haka ne? Uwar gidajen sarkin ƙofa an yi haɗari, duk su sun mutu, akwai wanda a cikin motan ko kurji ne bai yi, saboda Allah bai rubuta da shi ba. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut. Su kuma kafirai ba wani ne majibincin su ba sai taghut, sai wane da wane, wane da wane, su sun bar Allah. Da ya ji motsi an sa mai hannu. Wani yana ce mu, ya ce malam, gida biyu nake da shi, wannan gidan na kwanta lafiya lau, ya ce amma wancan gidan na kwanta sai in tashi in ji na tashi da targaɗe. An ya malam yaya? Wai can ba targaɗe, nan da mene targaɗe. Shine an dai gaya mishi ya kula, ya kula. Kaga za a sa mata mene? Za a nana mata magana. Za a nana mata magana. Shan ba targaɗe, nan da mene? Ya bar Allah ne, shi yasa wannan tunani ya zo masa. Aqidan kafirai ne riƙe wasu. Yadda yake ganin an riƙe shehu wane, waliyi wane, wallahi duka aqida ce ta kafirai. Haka Allah ya faɗa, wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min adh-dhulumati ila an-nur. Suna fitar da su ne daga haske zuwa duhu. Yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, suna fitar da su ne daga haske zuwa duhu. Ulaika ashabun nar, Allah ya ce wa'innan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, Allah ya ce su shiga za su dawo. Yasa kaji ya ce huwa maulana, shine maulanmu, mu Allah shine maulanmu. Fallahu huwal waliyyu.
الله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce fallahu huwal waliyyu, Allah shine majibinci na gaskiya. Ya ce me? Wa huwa yuhyi al-mauta, shi ke rayar da matacci. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne ga dukkan komai. In kun gane wannan ka huta. Shi sa wallahi duk sanda kika saki Allah a matsayin shine majibincin ki, kin lalace. Ki basu sai ta kama. Ce na ta waƙa maulan shi Inyasi, maulan shi Tijjani. Ina jin wani ya wuce na Maulana Inyasi, Maulana Tijjani, ya ce Maulana Allahu, Maulana Allahu. Sai dai je kai ta riƙe Tijjani, kai ta biye biye ai nisa, kai ta biye biye riƙe Inyasi ai maka nisa. Shi ma Inyasin yana nema a wajen waye? Shi ma Tijjani yana nema a wajen wa? Ni wurin Allah nake nema. Allah ya nanata miki. Rabbana la ta'akhizna in nasina aw akhtana.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Sai ya ce
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Na'am.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Na'am.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Ka zo.
أنت مولانا.
Anta maza?
أنت مولانا.
Mene?
أنت مولانا.
Ba su ji ba.
أنت مولانا.
Na'am.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Kaga sai ce anta maulana, kai ne mene? Majibincin lamarin. Daidai lokacin da gashi yana cewa wa annal kafirina la maula lahum.
بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Kaga zalika bi anna Allah maula alladhina amanu, abinda yasa wannan nasara ta samu shine Allah majibincin wayanda suka yi imani ne, wa annal kafirina la maula lahum. Su kafirai ba su da maula, su ba su da maula sai wani can. Kila mun gane, in lokacin da kace maulan ka wane, ni kuma maulana wane? Allah. Me yasa? Ga shaka Allah ya faɗa, yace huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Zuwa ga Allah masu imani na gaskiya suka dogara. Inda kika ga kin raba kafa, jabin imani. In imanin ki na gaskiya ne, wallahi kikan sallama ki yadda ba wani mai tasarrufi a rayuwanki sai wa? Sai Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.